Mutuncinsu ya zube, wato ba su da sauran kima. Aka ga yara sun shiga suna ta danna musu ashar. So waɗannan ma muka basu da su sun ishe su zaman duniya da na lahira. To saboda haka mu ban
Amma wani zai ce Hajiya, ko dan saboda ku misali ɓangaren Atiku ba shi da irin yadda Bayan nan.
To me za mu yi da su? Ai mu abin da ni aƙidata shine na yaƙi a kan zalunci kamar yadda Allah ya ce ni. Ai ba wai mu kaɗai Saboda haka maganar ita ce mu ba mu da buƙatar irinsu.
Amma Hajiya, abin da wasu suke Ra'ayinsu.
A'a, ai ɗan campaign. A'a, ba iya kuɗinka iya shagalinka ba. 'Yan campaign ne. Sun ce maka su addini za su abin nan, campaign suka ce ba za su. Abin da za su yi bai shafi harkar addini ba.
Kina cewa kina yaƙi da zalunci, to tunda ra'ayinsu ne kuma kundin tsarin mulki ya ba su dama dan saboda
A'a, to ai shi ne, to sai a ɗauke maganar addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a ƙarshen zamani za a samu malaman da ba su da aiki sai wato sai ziga attajirai da masu mulki. To ai kaga waɗannan su ne. Kuma Ubangiji yana magana su ma irin waɗannan malaman waɗanda suka sayar da imaninsu, in ji Allah, da wulaƙantacciyar riba. To saboda haka waɗannan mu ba sa ba mu tsoro, tunda Kur'ani da hadisi ya sanar da mu da zuwansu. So kuma tunda ba Allah ne a gurinsu ba, 'yan jari hujja ne, mu ba mu damu da su ba. Amma kuma za su samu walki daidai gindinsu. Yanzu akwai da yawa yawansu wanda mutuncinsu ya zube, wato ba su da sauran kima. Aka ga yara sun shiga suna ta danna musu ashar. So waɗannan ma muka basu da su sun ishe su zaman duniya da na lahira. To saboda haka mu ban
Amma wani zai ce Hajiya, ko dan saboda ku misali ɓangaren Atiku ba shi da irin yadda Bayan nan.
To me za mu yi da su? Ai mu abin da ni aƙidata shine na yaƙi a kan zalunci kamar yadda Allah ya ce ni. Ai ba wai mu kaɗai Saboda haka maganar ita ce mu ba mu da buƙatar irinsu.
Amma Hajiya, abin da wasu suke Ra'ayinsu.
A'a, ai ɗan campaign. A'a, ba iya kuɗinka iya shagalinka ba. 'Yan campaign ne. Sun ce maka su addini za su abin nan, campaign suka ce ba za su. Abin da za su yi bai shafi harkar addini ba.
Kina cewa kina yaƙi da zalunci, to tunda ra'ayinsu ne kuma kundin tsarin mulki ya ba su dama dan saboda
A'a, to ai shi ne, to sai a ɗauke maganar addinin musulunci. Ba dan Allah suke ba, saboda shi addinin musulunci an gina shi ne a bisa adalci. Ai ba abin wasa ba ne addininmu. Kur'ani ba abin wasa ba ne, Allah ba abin wasa ba ne, Zaharaddin. Kuma Allah ya yi halicci sammai da ƙasai a bisa adalci. Ya haramta wa kansa zalunci. Ya haramta zalunci a tsakanin abin da ya halitta. So idan aka samu wanda ya ce ya san Allah kuma yana goyon bayan ai zalunci, sai ka sa shi daidai tare da azzalumai. Ba za ka sa shi a rukunin masoya Allah ba. An san Kur'ani ba a amfani da shi ba.
Suna goyon bayan wanda kike so a siyasa, za ki
Abin da nake ƙoƙari in faɗa maka, Zaharaddin, ba maganar goyon bayan ɗan siyasa ba ne. Magana ce ana zalunci, al'ummarmu suna cikin akuba, al'ummarsu suna cikin akuba. Magana da muke kenan. Ana nema wa al'umma mafita, ba abin wasa ba ne, Zaharaddin. Ba abin wasa ba ne wannan. Magana ce na ana kashe al'umma. Na faɗa maka shekaran jiya jiya nan fiye da mutum 100 aka yanka a Niger State. A yayin da su suke wannan sharholiyar tasu. To abin da nake ƙoƙari in ce, idan wannan su bai dame su ba, suna cewa wannan daidai ne, har za a yi musu training yadda za su hau kan mumbari su daɗa tabbatar da a ci gaba da yin wannan zaluncin. Subhanallah, Zaharaddin, ka gane ba magana nake yi ta ɗan takara ba. Ina yin magana na halin da ƙasa ta shiga ne. Ina yi maka magana da cewa shi musulunci an kafa shi ne a bisa neman adalci, a tabbatar da adalci. So ba magana cewar su yi wa wayan na campaign ko no campaign ɗin da kake yi, don me kake yin sa? Babu aƙida, babu dalili. In aka baka kuɗi shikenan sai ka rufe ido ka ce abin da ake yi na rashin daidai wanda Allah ya haramta ka mai da shi daidai. Shine magana da nake.
To yanzu ko a ɓangaren ku na ADC dai Hajiya, ya za ku yi ku tafi yaƙin neman zaɓen nan ba tare da malamai sun ba ku goyon baya irin wannan ba?
Malamai da Banda wannan lokacin, wane lokaci ne in banda 'yan kwanakin nan kaji an ce malamai suna yawon kamfen? Saboda Allah. Ai da ba a san malamai da yawon kamfen ba. Ai malamai su suke hana ɗan siyasa yin abin da ba daidai ba. Ba a san malamai da na faɗa maka abin da Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, malamai ne na ƙarshen zamani da ba su da aiki sai ziga attajirai da masu mulki. Annabi ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba.
To da yake Najeriya ƙasa ce wadda take da mabambantan addinai kuma ana ƙoƙarin samar da haɗin kan ƙasa, kamar daga irin abubuwan nan da shigar malaman addini a siyasar nan, wani irin darasi ko wace irin shawara ya kamata ki ba kowannen su?
A'a, ni ai yar manuniya ta nuna. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mulki zai tafi da kafirci. Kafirci fa ba a halal kitab ba, Christian ko Bayahude. Kafiri shine wanda bai imani da Allah ba, cewar akwai Allah. Annabi ya ce mulki zai tafi da kafirci amma ba zai tafi da zalunci ba. Ya ce da musulmi azzalimi wanda kafiri mai adalci. Ina karanta wannan daga cikin littattafan Usman Dan Fodiyo da na karanta. Sai aka wayi gari yau a Najeriya, bishops ɗin ƙasar nan aka kira su villa.
Malaman Kiristoci.
Malaman Kiristoci. Shi babban shugabansu a Nayikan gashi Bayarabe, amma ya kalli Tinubu ya ce masa halin da bayin Allah mutanen ƙasa suke shiga halin la haula wala quwwata ne, halin rashin tsaro, halin tsadar rayuwa, halin bala'i da ƙasa suke shiga ciki. Ta ya ce wa Tinubu, Bayarabe ɗan uwansa, ya ce lallai ilalla ka tashi ka gyara. Kuma kamar yadda na ji da aka ba su kuɗi ma suka ƙi karɓa. Sai ga waɗannan wai musulmi sun fito suna cewa a'a, duk kuma a gurinsu a wannan sashen namu aka fi ko'ina kashe al'umma. Aka fi ko'ina kashe al'umma Kristan ɗin namu da musulmin namu. A nan ba inda talauci ya katutu saboda ɗabi'o'i irin wasu policies da gwamnati ta ɗauka. Sai ga musulmi malamai wai suna cewa an yi daidai, wai har ma an ba su kuɗi, wai su ne iyayen kamfen. Wannan asara ku ta kai.
Me zaki ne misali kalaman da zaki domin tabbatar da haɗin kan mabambantan addinan nan ba tare da ingiza misali wani akan wani ba?
A'a, ai maganar ita ce, a haɗa kan al'ummar ƙasa ya zama dole. Na farko, kai dai ba mu muka zaɓi inda muka fito ba, ba kai ka zaɓi iyayenka ba, ba kai ka zaɓi jinsinka ba, ba kai ka zaɓi kamanninka ba ma, ba kai ka zaɓi inda ka fito ba. Wannan zaɓi ne wanda Ubangiji ya yi maka. Kuma Ubangijin nan sai ya haɗa mu tattare, haɗa mu a ƙasa guda. To tun da ba zaɓinka ba ne, mu ma alhamdulillah kawai mun tashi ne Allah ya sa muka ga kanmu musulmi. To tun da ba zaɓinmu ba ne, rigimar ta mecece? Kuma kowane ɗan ƙasa yana da hakki a kan ƙasarsa. Kuma mu a matsayinmu na musulmi mun san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna lafiya da Kiristoci, ya zauna lafiya da Yahudawa. Hijira ta farko ma da aka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ai a Ethiopia aka aika. Sarkin Ethiopia Christian shi ne ya fara kare musulmi. To dan Allah dan Annabi, rigimar da za a yi ta mecece? Duk waɗanda ka ji suna haddasa fitina tsakanin musulmi da Kristan ko Hausawa da Fulani, wato su agents ne, su agents ne na masu sai da bindigogi, makamai da miyagun ƙwayoyi. Saboda me?
A kaikaice kenan ko Haka ba ko dai
Eh, haka ne. Haka ne, karka daɗa ba ɗaya, karka raba ɗaya biyu a ƙasar da kuma ƙasashen haure. Abin da ke faruwa kenan. Saboda idan ba a yaƙi ba, bayan da za a yi a sai da makamai. Kuma makamai, akwai ƙasashen da sai da makamai shine babban jarin ƙasashensu.
To kaga kenan sai dole su sami agents waɗanda za su dinga haddasa fitina a ƙasashe tsakanin al'umma don a dinga sai da makaman. Kuma yaƙi ba zai yiwu ba sai ana sai da miyagun ƙwayoyi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.